Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma masu sauraro suna biye da mu, kwana ne inda muka ji uwar amarya ta shirya fati daban-daban tare da ƙawayenta a can Kaduna domin ta taya ɗiyar ta murna. Haka ma ƙawayen amarya sun shirya ƙawar ƙayatacciyar liyafa daga ƙayata musu ga ranar Lahadi za a ɗaura aure, amma ranar Juma'a da yamma makarantar Islamiyyar su ta shirya musu walima domin taya ta murna da dukkanin shagulgulan da babu wanda Safina bata halarta ba. Da yake mace ce mai buɗe a kai, tun tayi sabo da yawancin ƙawayen amarya Nusaiba take tsara musu komai, musamman ma fannin kwalliya. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. A ranar Asabar ɗin ne ya gobe zauren za ango da abokansa guda biyar suka isa Kaduna. Gidan guda mahaifin amarya ya ware musu matsayin masaukin su. Tafe tun Asabar ɗin ne saboda halartar dinner da za a gabatar daren Asabar ɗin. A nan za su kwana idan tawagar ɗaurin aure ta zo aka ɗauri aure, kuma da yamma sai su taho da amaryarsu zuwa Kano. Ai kuwa kuma wata walima da za ta gudana kwanaki 2 bayan tarewar amarya a Kano, abokan ango ne suka shirya wannan walima. Duba ga irin wurin da aka tanada domin shirin dinner kaɗai ya tabbatar maka da cewa an shirya hallaka maƙudan kuɗaɗe. Wurin ya sha daraktoci na fannin hankali, tamkar za a gudanar da wani taro na ƙasa-ƙasa. In tana da abinci kala-kala ɗimbin da kankana, ga lemuka da ruwa masu tsada da aka ɗiba aka ceto tebur biki ma kallon zaka bawa kanka sha'awa. Ba zaka ƙara tsinkewa da al'amarin ba sai kaga shigowar amarya da angwaye wurin. Shigowar amarya ta salon cikin tsari na burgewa, sahu-sahun kwalliya amare da ƙawayenta ita ce mafi ɗaukar hankali cikin abubuwan ɗaukar hankalin da na lissafa. Tunda Safina suka shigo ta lura idanuwan wani cikin abokan yayan nata yana karan kanta. A duk lokacin da ta juya sai ta ga idonta ya kallo da ke zuwa za su haɗa ido, sai shi kuma ko da sun da baya ɗaukawa, sai dai ma ta ga yayi murmushi da bata san dalilinsa ba. Haka ne ke tilasta mata kawai dai kawar da kanta akan jikin, tana jin ba za ta iya jure wannan shu'umin kallon nashi gare ta ba. Lokacin da wurin taron ya tsinke ana ta cashewa, kiran Nafisa ya shigo wayarta. Nafisa bata samu damar halartar zuwa Kaduna ba. Kiran ya katse, Safina bata lura ba sai kira na biyu. Haka ne tsinkar mata da barin farfajiyar wurin, ta koma waje domin ta samu sukunin amsa kiran ta. Cikin ba ta ayyana zarar an kammala dinner za ta kira Nafisa ta bata labarin irin shagalin da suka sha da kuma irin adababin kajin bajintar da idonta suka gane mata. Sun jima suna waya tana ta tsakura mata armashin da bikin yayi. Daga ƙarshe suka yi sallama bayan Safina ta tabbatar mata da cewa gobe za su taro da amarya. Juyawar da zata yi sai ta ga gabanta ya mummunan faɗuwa. Mutum ta gani a tsaye ƙiƙam tamkar gunki. Ji tayi tamkar ta tsulke fitsari a tsaye saboda razanar da tayi. Duk da tunaninta aljani ne ba mutum ba, duk da haka sai tayi ƙoƙarin ta lulluɓe nutsuwarta, bakinta na ambaton Allah. Sai a ta iya gane fuskar shi bayan da wato motar da ta haska fuskar sa abokan yayan Abbas ɗin ne da yake ta kallon ta tunda suka shigo. Kamar daga sama ta ji shi yana cewa, "Kiyi haƙuri, na zo ina kika waya ba tare da na sanar da ke ba. Na ga kaɗai zan bani damar gaisuwa da ke saboda yadda baƙi ɗayan mu muka cikin hayaniyar biki." Safina ta ɗago ta dube shi tare da ƙalalo murmushi tace, "Babu komai." Ya sake gyara tsayuwarsa kana ya ci gaba da, "Na san samu labarin tabbatar min da cewa ke ƙanwar ango ce, wato Abbas. Ni kuma aboki ne na karatu tun secondary school. Duk da cewa baki san sunana ba, amma fuskar ki ba zata zama baƙuwa gare ni ba. Sunana Sagir Adam, ni pharmacist ne, ina aiki a sashen lura da magunguna na asibitin Nasarawa." Iya haka ya tsaya gabatar mata da kansa kafin ya ce, "Zan roƙi alfarma abu guda ɗaya." "Ina sauraron ka," inji Safina. "Zan so ki kasance mota ta gobe idan za mu koma Kano saboda mu samu damar gaisuwa ta tsakani a tsake." A taƙaice ta amsa masa ba damuwa, sannan ta bar shi nan tsaye ta koma wurin taro ta samu wuri ta zauna tana tunanin.
Wanene Sagir ɗin nan? Wane matsayi ya taka da ita bata son harka da ƙananan mutane? Kamar ya san abinda yake karanta, sai kawai ya bata amsar tambayar ta, domin da ya fita filin ba ƙananan kuɗi ya liƙa ba, manyan kuɗaɗe ya rinƙa watsawa. Bata ƙara tsinkewa da al'amuran ba sai da aka tashi daga dinner taga irin danƙarerriyar motar da yake hawa, shi ya maida ta gidan su amarya, wato gidan antin ta. Bayan sun isa ƙofar gidan ne ma ya samu damar yi mata abin da ke ransa, tunda dai Hausawa sun ce da zafi-zafi ake bugun ƙarfe, kuma da sanyin safiya ake kama fara, kamar yadda ba'a fafa goro ranar tafiya, don haka gara ya sanar mata da saƙon zuciyarsa tun yanzu, ba wai sai gobe ba kamar yadda ta tsara. Gwara ya tuntuɓe ta tun yanzu, ko yaji akwai wanda ya riga shi, ko kuma don baya son ya nemi aure a cikin aure, don ya san wannan tsaleliyar budurwar mawuyaci ne ace bata da wani matsayi a zuciyarta, don ita ta ƙara. Sai dai kawai ya ce, "A gaskiya tun Safina, tun na ɗora idona a kanki zuciyata ta harzuƙa da ke, na ji ina burin da kwaɗayin ki zamo abokiyar rayuwata kuma uwar ƴaƴana mata a gidana, musamman ma ni da ake ce min ke ƙawar Abbas ce. Haka ne ya ƙara nutsar da zuciya saboda kuma zaman mutunci da girmama juna da Abbas Yusuf. Duk wanda ya san shi ya san ya fito daga gidan mutunci da tarbiyya, don haka nake kyautata zaton samun haka daga gare ki, muddin kika amince kika karɓi barar soyayyata. Ina fatan dai a yanzu babu wanda aka bawa auren ki a gidan ku, ma'ana ina nufin babu wani wanda ya tura manyan sa aka amince masa auren ki." Ya ɗan yi murmushi don jin daga gare ta. Wani daɗi ya ziyarci zuciya, tana jin lallai ita ɗin ma sa'a ce a rayuwarta wannan karon. Ba ji jan aji tace, "Babu wata matsala, Allah ya shigar mana gaba, kar ka ji komai." Wani irin farin ciki ya cika zuciyar ganin yadda ta bashi dama ba tare da ta wahalar da shi. Yace, "Gaskiya wannan bikin yayi min rana, babu abin da zan ce Allah nagode maka, domin sigar bikin nan na samu matar aure. Bazan iya misalta farin cikin da nake ciki ba yanzu kamar yadda na roƙe ka mata aure. Bazan iya misalta farin cikin da na tsinci kaina yanzu ba kamar yadda na roƙe ki ɗazu. Zan so nace ace na maida ke Kano gobe, in fatan za a yi yarje min." "An lamunce maka," ta faɗa a taƙaice. Haka aka yi, a motar Tahir ta dawo Kano daga gidan amarya, shi ya sake ɗaukar ta ya kai ta gida, inda ya sanar da ita zai sati ɗaya saboda zai iya ja taron su na Pharmacy Abuja. Yayi mata kyautar kuɗaɗe, kana suka yi sallama cike da begen juna. Sun jima da bikin Yaya Abbas kenan bikin Nafisa ya tunkaro. Ta gaji da ruwa ido ta zaɓi Alhaji Bello cikin masoyanta, tsohon kuɗi Adam. Ita Nafisa bata harka da ƙananan mata, sai dai manyan masu kuɗi. Ta tankaɗa ta rairaya cikin manemanta yafi kowa kuɗi, shiyasa ta zaɓe shi. A shekarunsu za su kai 50, burin irin kuɗaɗen da bai kashe mata ba. Safina tamkar babbar ƙawar amarya, domin duk abubuwan da dogon shirye-shiryen ƙa'idojin bikin taron sun kasa zaune sun kasa tsaye, babu komai banda abin da suke tunani. Kasa tsaye sai tsare-tsare suke yi a ƙare burgewa, gashi kuma ango ya tsaya musu tsayin saka musu naira don sun yi ogen ɗin komai yadda suke so. Nafisa kuwa sai alfahari take, ta kesa sa'a, ta samu miji na kece raini. Komai na bikin na nunawa sa'a ne, tun daga lefe da motar da za a zuba kayan lefen a matsayin kyauta zuwa gidan da zata zauna a Abuja. Idan ka ɗauki bikin Khadija Tahir, ba bikin da ya burge Safina irin na Nafisa. Biki yayi mata fiye da zatonta, irin bikin da take burin a yi mata kenan, wanda kowa zai taya ta murna bata zo duniya a banza ba, domin sun shirya ƙarya ta fitar hankali. Fitattun da suka shirya ma sun yawa. Safina ta ji daɗin bikin sosai saboda ita ma akan gaba akan komai, gashi suna tare da Sagir ɗinta domin ya samu halartar akasarin fitattun da suka shirya. Duk abin da ya burge ta akan faɗa mata tana son irin son bikin ta, yakan bata tabbacin insha Allahu za a yi fiye da haka ma a bikin su. Dalilin da yasa take bata jin haushin Nafisa ta riga ta aure ba, domin ta san ita ma ba da daɗewa ba za ta yi ba da Sagir ɗinta. Abinda ta sani kawai zata iya kewar ƙawarta idan Abuja zata tare, don ta riga ta taya mata nisa.
Ranar yini tsofaffin ƙawayen su da sun samu halartar ƙawayen su secondary school sun zo halartar. Khadija Tahir ma ƴan uku, don haka suka haɗu, sai dai hira babu kamar hannun yaro, dariya aka sheƙa da hayaniya kamar basu girma ba a rayuwa. Aka ɗan tuno Khadija ta sauya, tayi baƙi, ta lalace kamar ba ƴar gayun nan ba a sha'awa ba, suturar da ke jikinta ma ka gani nan kawai amfani bace ta buɗe ta jima. Safina ce, "Wai shin jinya kika yi haka? Naga duk kin sauya." Khadija tace, "Babu wata jinya da na yi, kawai yanayin rayuwa ne. Kin san yanzu mijina bashi da komai, duk mun tagayyara, muna cikin talauci, duk mun tagayyara, 'ya'ya gare shi bini-bini biki sun kusan 30, wai ka same shi shi kaɗai uwarshi ta haifa, wai su biyu babu wanda ya haifi da biyu, sai dai uwar gidansa wacce take da biyar, sai ni da nake da uku, sai kuma ciki gashi nan ina tare da shi." Haka babu ko boko a rayuwarsu da ya ga dama yake ta. Don haka na rungumi ƙaddara, na rungumi ƴaƴana, na kama sana'ar. Rayuwa babu daɗi, babu cima mai daɗi, sutura arziki, babu ilimi, gishirin rayuwa. Nayi nadamar aure mai kuɗi, na kuma yi nadamar butulcin da na yi wa saurayina Musbahu. Da ban biye ruɗin zuciya ba, da yanzu ina zaune cikin rufin asiri, gashi ya tsarace ya barni da wahala. Ta gama magana tana hawaye. Su duka mutanen suka saki ɗakin jinsu yayi sanyi, tausayin ta ya kama su, suna jinjina irin halin damuwar da ƙawarsu take ciki. Tace, "Idan kuka ga irin wulaƙancin da na sha lokacin da yake da kuɗi, ba ƙaramin zan ci gaba, gashi auren saki, daga gano wata sai ya kore ta gidan da uwarki da kawai ban saki ba, amma muna ganin wulaƙanci kala-kala." Samira Nafisa Nasir ta sauke tagumi tace, "Ai gare ki, ai gara ki Khadija, tunda aƙalla kinyi auren har ma da albarkar 'ya'ya. Ni fa tunda muka gama secondary school babana ya zaɓa yaron shi a matsayin miji, amma na bijire na ƙi auren shi saboda ina ganin nafi ƙarfin sa. To gashi na yi biyu babu, ni ban ga mutum ba kuma ba ga auren ba, mijin da nake hari. Babu abin da nake yi a tsawon wannan lokacin sai taya iyayena zaman aure, banda bautar aikin gida da raino, babu abin da nake yi, domin babana duk ya sallame musu aikin gidanmu, wato mace ce mai amfani. A yanzu ina nadamar sakacin da na yi na rashin amfani da dama a lokacin da ya dace. Don haka ina baki shawara da ki daure ki cigaba da haƙuri, haƙuri, ki rungumi 'ya'yanki, kuma ki san ba haƙurin banza kika yi ba, duk cikin ibadar aure ne. Idan yaranki suka girma sai ki koma, komai ya wuce kamar ba a yi ba. Khadija ta dubi Samira, "Ashe kema 'yar uwa kin cika jarabawa. Ina miki fatan Allah ya kawo miki nagari, Allah kuma ya sa jinkirin naki ya zamo alkhairi, domin wani jinkirin alkhairi." Samira ta share hawaye tace, "Amin." Safina kallon su kawai take cike da tausayawa, su kuma irin tasu ƙaddarar kenan, matsalolin rayuwa yawa ne da su, amma ta san ita yadda ta haɗu nan ai tafi ƙarfin irin waɗannan matsaloli, sai ta ji wasu suna shigar su, ita da take da Sagir a hannu me zai dame ta? Ta dubi dukkan yawancin class ɗin nasu, ba abin sha'awa, yawanci duk sunyi aure sai tsiraru irin da ba su yi ba. Alhamdulillah, ita ba jinkirin ta banza tayi ba, tayi ilimi, tana aiki, ga kuma wayewa. Haka suka yi ta shan biki, suka yi amarya gidanta Abuja, gida irin wanda duk macen da tayi burin ganin ta cikin sa. A wannan zuwan ne Sagir ya bayyana son ganin ƙwaramniyar biki, sai da ya nemi ɗaya turo ga magabatan don ayi maganar aure. A tun a duba haɗuwar su bata wuce wata 4 ba bace ma yayi mata zan jira, tunda shi yaro ba ne kuma har ya ma taɓa yin aure. Allah yayi wa matar rasuwa a lokacin haihuwa. Aka yi bawa uwar ɗan, ita ma Safina daɗi ya cika tunda daman burinta kenan ta samu mijin tayi aure, gashi kuma ta samu, kuma irin wanda ke so. Daman tun ta gaji da zaman haka nan, ko a wani irin namiji ta samu a lokacin auren shi sai tayi ta, sai kuma gashi ta samu Sagir haɗaɗɗen matashi. Ko da aka sanarwa da baban sa, ya nemi Abbas don sanin wane Sagir, tunda dai abokinsa ne. Cikin ɗokiya Abbas ya ba da kyakkyawar shaida a kansa. "Baba, na amince shi ne kuma nagarta da shi, kuma maganganun halayensa tun farko bai dace da ita ba, bazan iya tafiyar su tayi nisa ba. Sagir mutum ne nagartaccen da ya fito daga gidan girma da aka san darajar ɗan adam. Mahaifinsa shine alƙalin alƙalan jihar Kaduna, amma yayi zama Kano wurin ƙananan mahaifinsa lokacin da muka karatu. Bayan mun gama ya samu aiki a Kano. Daga nan Baba ya ba da dama aka yi turo magabatan, tunda ya samu kyakkyawar shaida da aka buƙata, har aka kasa murna Inna, domin babban burinta ta ga Safina tayi aure. Ashe dai ɗiyar tata ba jinkirin banza tayi ba, gashi ta samu mijin ɗan babban gida aka yaba da nagartar shi. Daman fatan ta kenan kullum, sai dai kuma gashi addu'ar ta ta karɓu, Safina ta samu miji. Ranar da magabatan Sagir suka zo, Inna ta kasa zaune ta kasa tsaye, ita take ta hidimomin girke-girken abinci kala-kala da abubuwan sha masu kyau ana tara musu. To waɗanda ke jira sun ƙaraso, manyan mutane attajiran ƙwarai su uku ne suka zo, cikin mahaifin Sagir ɗin da aminin mahaifin nashi, sai kuma ƙanin mahaifin nashi wanda shi mazaunin Kano ne. Na ɓangaren masu karɓar tasu kuwa mutane biyu ne, daga mahaifin Safina sai ƙannensa. An karɓe su hannu biyu cikin karamci. Iyayen Safina suka karɓi kuɗin auren da gaisuwar iyaye tare da tsaida ranar watanni 2 masu zuwa za su zo da sadaki a ɗaura aure. Idan sun zo kuma gidan kuma sun ce mata za su kawo lefe. Mahaifin Sagir sun ji daɗin sosai ganin yadda aka karɓe su hannu biyu cikin girmamawa, kuma aka taƙarta musu lokacin aure. Godiya suka ta sun san gidan dattijo nasu ya zo. Kafin su tafi, Malam Yusuf ya sa Safina ta zo ta gaishe su, ko haɗa ido bata yi da iyayen dan kunya ba, ta gaishe cikin ladabi ta koma binta, su kuma sai mata albarka suka yi. Mahaifin Sagir na ji a jikin cewa lallai ɗan nashi ya samu mace ta gari wacce zata san ta da matsalar shi da tasu. Wata sabuwa kuma, inji ƴan caca. Washe gari Safina ta wajen aikin aka kira ta a waya ta ɗauki cikin ɗoki, domin yinin jiya duk ba su samu saurin yin waya ba. Cikin farin ciki mara misaltuwa ta fara magana: "Ran ango ya daɗe, ango ka sha ƙamshi." A fusace ya katse ta: "Shut up, mayaudariya banza, mayaudariyar wofi, ashe haka kike? Me yasa tun farko kika ɓoye a halin kalar ki wofi da fatar akuya halayyarta bata yi ba?" Ta dafa ƙirji, muryarta tana rawa tace: "Haba Sagir, me na yi maka? Me yayi zafi da kake jefa ni da zafafan magunguna? Idan wani abu na yi maka sai kayi min bayani." Ya dakatar tsawa: "Ke har kina to ni nafi ƙarfin ki yaudare ni. Na gode wa Allah da ban bari na auri karuwa kamar ki ba. Tsaya na miki a gigice, karuwar siga." Sagir, nice karuwa? Ka san abin da kake faɗa ko? Me na yi ina karuwanci? Ƙwarai kuwa ni Safina karuwa ce, ko ƙarya aka yi miki? Ko kina nufin ƙanin mahaifina sharri zai yi miki ya san ko ke wacece? Ƙarewa ma har abokin shashancin naki ya sani, sannan ko da yake a lokacin da kika yawo ma'aikatar kin ɗauki asirin ki ba zai tonu ba, tunda a ɓoye kike shashancin ki. A taƙaice ƙwaƙwalwar ta taryo mata mutumin, tabbas shine mataimakin daraktan da Hajiya Mairo ta kaiwa ofis ɗin shi. Ashe ƙanin mahaifin Sagir ne, amma mutumin sam bai yi mata adalci ba idan ya kamata da wannan sifar. Ko da yake kaico nata na, tunda ita ta jawa kanta, babu yadda zata yi ta iya wanke kanta. Fashewa tayi da kuka tana faɗin: "Sagir, wallahi ba karuwanci bace, ka tsaya kaji yadda abin ya faru." Ina tsaya in ji me? Baki da abin da zaki faɗa min, na yarda da ke sama, baki cancanta ki zama uwar mutanen gari ba irin Abbas ba. Na yi nadamar sanin ki, don haka ko a hanya bana fatan ki nuna kin san ni. Ya ja wannan matsananciyar tsaki ya kashe wayarsa, ya barta cike da waya a hannu tana kukan baƙin ciki. Tashin hankali wanda ba'a san rana ba, gashi ta ga samu ta ga rashi, illa duniyar tayi mata zafi har ta gwammace mutuwa maimakon cin gaba da rayuwa. Cikin wuni ta zuru-zuru saboda fargaba da zulumi. Haka ta shafe har kwanaki 3 da damuwa fal a zuciya, kuma wa zata faɗawa ta ji sanyi a ranta? To ta ce Sagir ya fasa auren ta saboda me? Gashi kuma aminin tata Nafisa bata nan, suka tafi honeymoon ita da mijinta ƙasashen waje. Domin haka tayi shiru da ta zubawa sarautar Allah ido ta ga yadda al'amarin zai kaya. Ƙarshen sati kuma sai ga yayan Abba ya zo gidan kamar wanda aka jefo shi. Da ta ganshi tsakar gida ko amsawa bai yi ba, ya wuce ɗakin mahaifi kai tsaye, ransa a ɓace. Da ta gan shi ta gigice, ta tsorata da kanta, ji tayi kamar ta gudu ta bar gidan, sai kuma ta tunda ya zo gara kawai a ji ta ƙare. Tana zaune Baba ya kira ta a ɗakin sa, haka ta shiga cikin matsananciyar fargaba, jikinta a sanye babu ƙwarin kamar wacce aka zare ka. Ta miƙe ta zauna kanta a ƙasa. Wani irin kallon tuhuma baban nata ya riƙa jefarta da shi, yanayin da ya tabbatar masa da rashin gaskiya. Ƙiri ta tashi ta wuƙi-wuƙi kamar ɓera. Kamun Safina, yanzu yayanki ya zo min da wata magana marar daɗi, ya nuna yana Abbas, ina son sanin menene ya faru tsakaninki da Sagir, kada ki ɓoye min komai. Bugun zuciya ya ƙaru, shikenan an zo wurin. Daman ta san tsantsar gizo bata wuce ta ƙoƙi. Cikin rawar murya tace: Ni babu abin da ya faru. Wani abu ya ce na yi masa? A fusace Abbas ya ce: "Munafukar banza, munafukar Ƙananan yara ne da zaki raina mana hankali? Kina nufin za a ce fasa auren ki haka siddan ne? Ki faɗa masa gaskiya ko na tashi na yi ƙasa-ƙasa da ke a nan wajen, mutuniyar banza. Baba ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu, "Ka bi ta a hankali, Abbas." Jin haka ne yasa ya ɗan sassauta ya ce, "Ashe yarinyar nan bata da mutunci, ashe duk tarbiyyar da kayi aka yi mata ta tufke gaba ake ba baya tana warwarewa. Mu muna nan muna saki, ashe ita tana can tana zubar mana da mutunci. Wai yanzu yarinyar nan yawancin yawacen banza take, ƙanin mahaifi ya santa, har abokin shashancin nata ya sani, don a ma'aikatar su yake. Da farko na yi na yi da Sagir ya faɗa min dalilin da yasa ya ce ya fasa auren ta, don sun gano ba yarinyar ƙwarai bace. Baba ya ce, "Me nake shirin ji, Safinatu? Yanzu dama irin cin amanar da kike min kenan? Wannan wace irin rayuwa ce?" Safina da ke zaune kuka tana neman gafarar mahaifinta nata, babu ko gafara, amma abin da aka faɗa masa gaskiya ba ne. Wannan zargin da aka gidan shi aka zo, wataƙila na sahun ɓarawo ne take, amma wallahi ni ba mutuniyar banza bace, ko ƙura aka bani zan iya dafawa, na rantse akan haka. Ta ƙara rushewa da kuka, janyo hankalin sauran mutanen gidan. Anyi sa'a Inna bata nan. Umma ce ta shigo ta tarar da su daidai lokacin da Baba ya tara kukan Safina da cewa, "Ai kuwa babu wani abun da zaki faɗa mana yanzu a ce duk irin tarbiyyar da muka yi, kulawar da muka baki ba tare da ragiya ko komai ba, amma ki saka mana da wannan mummunan abu. Me yasa kika zaɓi wannan hanyar ta zubar wa kanki da mutunci?" Kukanta ya ƙara tsananta, amma da ta fahimci kukan babu mai abin da zai magance mata, sai kawai ta yanke shawarar sanar da su haƙiƙanin gaskiyar abin da ya faru, don Hausawa sun ce ranar wanka ba a ɓoye cibi. Bata ɓoye musu komai ba, tun daga kan shawarar da suka da Nafisa da zuwan su gidan Hajiya Madina, har da zuwan su ma'aikatar da take tunanin a nan ne ƙanin ɗin ya ganta, har ya ɗora mata wannan mummunan zargi cikin zato ba tare da bincike ba. Umma ta buge salati kafin ta ce, "Amma Safina, na raina wayonki da ma daman mijin fita ake yi neman sa? Ai duk macen arziki har gida ake zuwa neman ta auren ta. Wanne sakaran namiji ne zai aure ki? Kin zubar da mutuncin kin zubar ofis kuma idan kuna ta magana ɗauka ta yi wa kanta, amma ita ta zata samu miki miji irin wanda ta samu ta a lokacin. Idan mutum ya ce zai baka riga, ka duba ta wuyansa. To tunda haka kawai ƙawayen sun yaudare ki, za su ɓata miki rayuwa. Ko miji kika samu ta wannan hanya, ai ba za ta taɓa ganin darajar ki ba. Komai a lokacin ne, idan kika yi haƙuri Allah zai kawo miki miji har gida." Baba ya ce, "A gaskiya Safina, ilimin ki bai yi miki amfani ba. Ya za a yi da ilimin ki amma rinƙa wasa da tunanin ki? Kina ganin kamar muna matsa miki akan ki aure, to gata muka yi miki, domin ko namijin da ya shekarun ki zai ce yayi aure, balle ke mace mai garejin lokaci. Amma tunda mutanen banza za su yi amfani da wannan damar su yaudare ki, daga yau bazan sake miki maganar aure ba. Duk sanda kika ga dama ki shirya da kanki kiyi, amma mu mun fita haƙƙin ki." Ita dai banda kuka babu abin da ke alamun babu abin da zai ƙara cewa, sai ta tashi ta fita tana kukanta. Baba ya ga kamar yayi Abbas bai gamsu da hukuncin da aka yi ba, ya ce, "Kwantar da hankalinka Abbas, kar ka ga kuma ban ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanta ba. Yanzu ta kai wani matsayin da faɗa, duk duka ko gargaɗi ba za su yi tasiri a kanta, sai dai nasiha, kuma mu cigaba da yi mata addu'a bata aikata abin da ake zargi ba, amma ita da jawo wa kanta, domin ba a mafita babu tayi ta wanke kanta, kuma wannan kuskuren kowa zai iya yin ta. Tunda dai har ta ganin kuskuren ta, sai mu yafe mata. Ko innar ku bana son ta ji zancen nan, ka san halin matan nan da na san halin ta tayi. Mu bar magana tsakanin mu, cigaba da yi mata addu'a ya fito mata da miji nagari. Allah ya yi muku albarka, Allah ya ƙara haɗa kanku." Duk haka wannan bai ishi ya sai da ya fita har ɗakin yayi mata doguwar nasiha mai ratsa zuciya tare da buga mata misali masu gamsuwa. Duk da tayi karatun ta nutsu, tayi wa kanta faɗa, aka yi la'akari da yadda ƙananta suka ƙara yi, ko da ita bata haifa ba, ai yanzu ita ma uwa ce. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku cigaba da subscribing ɗin 24 Channel masoya, sai kun ji.